Sai abubuwa 12, su kuma waɗannan abubuwa 12 wato uzuri ne da aka ba waɗanda za su sha Ramadana saboda rashin lafiya ko saboda wata larura. Akwai wanda za su sha su rama, akwai wanda za su sha ba za su rama ba, akwai kuma waɗanda za su sha za su ciyar. Daga ciki akwai mata guda huɗu. Akwai macen da take jinin al'ada, wannan wajibi ta sauke azumi. In ma tana tsaka azumin jinin al'ada ya zo, za ta dakatar da azumi, bayan sallah sai ta irga kwanakin da ta yi su tana al'ada ta rama su. Ba a haɗa azumi ana al'ada. Sannan na biyu, haihuwa. Idan mace tana jinin haihuwa yana zuba da rana, to ba za ta ɗau azumi ba. Ko da tana azumin jinin haihuwa ya zo sai ta dakata. Kwanakin da ta sha saboda jinin haihuwan nan bayan Ramadana sai ta rama su. Na uku, mai ciki wanda cikin yayi nauyi, in ta yi azumi ta sha wahala, ɗan cikin ya sha wahala. Saboda tausayin musulunci ya tausaya wa uwar, ya tausaya wa jaririn cewa ta sauke azumi in akwai wahala. Amma za ta iya azumin ta ba wahala, ta ci gaba da azumin ta da ciki. Ana yin azumi tare da ciki, ana kuma ajiyewa a lokacin ciki. Don mace ta ga cewa za ta sha wahala, shari'a ta ba ta dama ta ajiye, in ya so bayan Ramadana sai ta rama ko ta ciyar. Haka nan kuma mai shayarwa, ita ma likita ya tabbatar mata in kina azumi ba za ki iya samun ruwan madaran mama da zaki ba ɗanki ba, kuma ta gwada ta ga haka ne. To saboda wannan larura ta cewa ɗanta yana wahala ko ita tana wahala idan tana azumi tana shayarwa, to ita ma wannan an ba ta dama ta aje azumin, in ya so bayan Ramadana sai ta ciyar ko ta rama. Kun ga an samu guda huɗu kenan. Mai jinin al'ada za ta aje azumi wajibi, mai jinin biki za ta aje azumi wajibi, daga baya su rama. Mai shayarwa da mai ciki sai inda sharaɗin ba za su iya yin azumin ba, suna tausayin kansu ko suna tausayin ɗan cikin su zai sha wahala, to wannan dalilai sai sa su sha azumi. Fatawarsu shine ko su rama ko su ciyar. Wannan shine huɗu kenan. Sai mahaukaci da yaro. Mahaukaci shine wanda ya haukace. Mutumin da ya haukace ba shi da hankali, babu alƙalami akan mahaukaci. An ɗauki alƙalami akan mahaukaci har sai ya warke. An ɗauki alƙalami akan yaro har sai ya balaga. An ɗauki alƙalami akan mai bacci har sai ya farka. To haka wanda yake ba shi da hankali babu azumi a kansa. In ya warke kuma ba za a ce ya rama azumin da ya sha a lokacin da yake mahaukaci ba. Haka nan yaro babu azumi a kansa, amma in ya kai shekara 7 zuwa 10 za a iya fara koya masa yin azumi, ko da ɗaya biyu ne ya dinga yi, ana kuma yi masa kyauta. Kamar yadda matan sahabbai suka ce, muna koyawa 'ya'yanmu azumi, in za su yi kuka sai mu kawo ƴar tsana mu ba su su dinga wasa da ita har wato shan ruwa, lokacin shan ruwa yayi. To kun ga an samu shida kenan. Sai kuma matafiyi da mara lafiya, su ne na bakwai da na takwas. Matafiyi a halin tafiya kana da dama guda uku. Dama ta farko, ka ɗau azumin ka a lokacin da kake halin tafiya. Dama ta biyu, ka aje azumin. To wannan ya dangana ga irin tafiyar. Idan tafiya mai wahala ce, to ka aje azumi. In tafiya mai sauƙi ce, to ka samu ko ka sha azumi ko ka ajiye. Sannan zaka iya ɗaukan azumi in ka sha wahala a tafiya ka sauke shi, saboda shari'a ta ba da dama, man kana minkum maridan aw ala safari. Haka nan rashin lafiya kala uku ne. Akwai mai tsanani wanda zai hana ka yin azumi, akwai kuma wanda yayi tsanani amma baya hana azumi, akwai kuma wanda ya fara yin tsanani, in an yi azumi tsananinsa zai karu. To waɗannan duka sai ka aje azumi saboda su, in ya so sai ka rama daga bayan sallah. An samu bakwai, takwas. Sai tara da 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan shi baya daɗewa bai sha ruwa ba, wannan baya daɗewa bai ci abinci ba. Sun je likita ya tabbatar musu in baka sha ruwa ba zuwa awa kaza zaka iya halaka ko ka nakasa. Kai ko in baka ci kaza ba ko baka sha magani ba zuwa awa kaza zaka larura za ta same ka ko ka nakasa ko ka mutu ma. Waɗannan dalilai tunda ba a zo don a kashe mutane ba, an zo ne don a raya su da ibada. To saboda haka sai a sauke azumin. In an warke daga wannan larura sai a rama. In larura ba mai warkewa ba ce, to sai a ciyar da miskinai a bakacin azumin da mai larurar yunwa zaunanniya da mai larurar kishirwa zaunanniya suka sha azumi sai su ciyar. Wanda kuma nasu mai warkewa ne, in sun warke su rama. Mun samo 10 kenan. Sai kuma tsoho da tsohuwa, su ne masu larurar shekaru, da kuma wanda yake mai farfadiya, wanda farfadiya ta hana shi yin azumi. In ya ɗauko azumi zai faɗi ya suma, sai ya farfado sai ya ci abincinsa. Wasu malamai sun ce ya rama, wasu sun ce ba su ya rama ba. Shine mazhabu Abdullahi dan Umar. Shi kuma tsoho da tsohuwa wanda tsufa ya hana su yin azumi, su ma sai su dinga ciyarwa a bakacin wannan azumi da suka kasa saboda tsufa.